ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Shine iblis da yake shiga zuciya yana kitsa mata abubuwa, ko na shaidan ɗin ko na mutane. Yanzu nan mutum yana zaune sai na jefa masa shakku akan wani abu, faɗo ta kalma, yaɗa jita-jita. Amma mai ƙur'ani ya ce ko shi baka isa kai komai ba sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba ga yi maganar wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, duk da ya gama sai Ubangiji ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah, sai da izininsa. Shi maganar kamar da ka kawo wannan, al'umma tana da matsaya uku. Matsaya ta ɗaya dangane da abin da bai faru ba yake faruwa. Matsaya ta ɗaya ta ɗarrufi ne, wato wuce gona da iri. Shine ka yadda wani abu yana iya tasiri isame ka da kansa, wannan halaka ce. Kamar rashin lafiya da cututtuka irin su tarin TB, irin su kwalara, su waye, irin su corona, duk wanda ya ɗauka za su same shi kai tsaye to halakakke ne. Na biyu, na ɗaya ɓangaren shi ma kuma halaka ce, ta ɗarrufi ne, extremism, shi ne ka ce ba abin da zai faru, shi ma laifi ne. Na tsakiya shi ne wasuɗu, shi ne wanda Annabi alaihi ya zo da shi, ya ce la adwa wala ɗiyara wa firra min al-majzumi kama tafirru min al-asadi. To nan tsakiya tsaye da mu cewa cuta ta same ka akwai ta, amma ba za ta same ka da kanta ba sai da izinin Allah. In bai ba ta izini ba za ta same ka ba. To tsayana su Mu'tazila irin su Zamakhshari ta ce ba abin da ko addu'a tsari ba za su yi ba, shi kaga wani halaka ce, wai ba abin da zai faru. Su kuma Turawa suka ɗauka abin da kansa yake tasiri. Sai ga mutumin da ya yarda da wannan, an ce wani abu ya taso, sai ga yana rawar jiki, yana karkarwa, wai kaza ya zo. Amma mai imani sai ya tsaya iya inda shari'a ta tsaye da shi, cewa wannan abun baya tasiri da kansa, Allah ne yake ba shi dama ya tasiri, don Allah ƙaharu ne, ya sa satarinsa ya riƙe shi, in ya sake shi zai, in ya riƙe shi ba zai ba. To haka ake yi. Amin. Shine su ne matsayi guda uku da ake da su. Na tsakiyar shine wasu wanda musulunci ya zo da shi. Saboda haka za ka ga ai Suratul Falaq ta sauka, ka gani, qul a'udhu bi rabbil falaq, abin da yake hudowa falak, alfijir in yake to. Sannan min sharri ma khalaqa, duk abin da ya halitta muna neman tsari a gurin Allah daga sharrinsa. Sannan dare in yayi duhu haɗari ne da shi, sai ce min sharri gasiqin idza waqaba, duk wani abu mai sharri mafiya da daddare ake shirya shi. In wani ƙulle-ƙulle za a yi wa wata gwamnati, da daddare ake. In wani mutum ake so a cutatar, da daddare ake. Masu zuwa su datse hanya, da daddare. Wani dabba mai cutarwa, da daddare da ta tsara guri, mutum bai sani kawai zo sai faɗa ciki. Shaidanu da daddare suke wari gizar su fita su sakata su wala. Saboda ka sharri ne gashi nan iri iri ce. To min sharri gasiqin idza waqaba. To sai ce wa min sharrin nafasati fil uqadi. An nafasat nan ko sai saka alif da lanjaye. An nafasat su ne masu surkulle, masu yin tsafi a kulle abu. Ha, subhanallah, dan adam, Allah ya raba mu da sharrinsa. Sai ya samu abawa kuma ya jiƙa ta, sai surkullen ya ɗaure ta, kana jin za ta warwaru? Dan sharri haka ɗan adam yake. To sai aka nemi tsari daga sharrinsa. In ka ɗaura lilo, in ka kulle aka ba hankali sai a yi kurmanci, amma abawa a jiƙa ta da ruwa a ɗaure ta ba ta kwantuwa. Sai dai wannan ɗin na fasat.
Saboda haka babu nagari a kashi. Dukkan sihiri ga baki ɗaya haramun ne. Shi sa sa masa al-istigraqiya. Al-istigraqiya ta tattara dukkan nau'in sihiri, an shigar da shi ciki, an nemi tsari a gurin Allah daga sharrinsa, kuma ba wanda Allah ya yarda da shi. Sai ce min sharri hasidin iza hasada. Nan ko bai ce min sharril hasidi ba, bai sa masa alif da lanja, sai bar shi na kira, saboda akwai hasada da shari'a ta da ita, naka ba a tafi da ita gaba ɗaya ba. Min sharri hasidin idza hasada, saboda Annabi alaihi salam ya ce la hasada illa fi sinataini wala fi sinaini fi sinataini, ba hasada sai akan abu biyu, wanda Allah ya ba wa ilimi yana aiki da shi, yana kira zuwa ga Allah, kai burin Allah ya baka kai irin wannan aikin, ba a san ka kamar yadda aka san shi ba, ba ka tara jama'a kamar da ya tara ba. Sai wanda Allah ba dukiya yana kashe ta inda Allah yake so, kai burin da Allah zai ba kai ma ka saka ta inda yake sawa. To wannan shari'a ta togace ta. Amma da a ce min sharril hasidi, to har wannan da shari'a ta da an hada da ita an nemi tsari. To shine ana yin wannan. Sannan ga kuma ta nasi, kula a'udhu bi rabbin nas. Suka ce rabbu ɗin nan ake masa idafa da nas. A nan gurin ana nufin ƙananan yara, da su ne suke buƙatar tarbiyya. To aka ce rabbin nas, mai tarbiyyar mutane. Sai aka ce malikin nas, sarkin mutane, zuwa suke buƙatar ƙarfin mulki da ko karata, su ne majiya ƙarfi. Nan kuma duk matasa da majiya ƙarfi sharrinsu ake nema. Ilahin nas, ubangijin mutane, su ko wanda suke sun tsufa, da an zo da magana ce kayya muta mu ta kare, nasu ina su suke haɗawa, so suke samu rahama a lahira. To ilahin nasu na kuma tsofaffi ake nufi. To da kawai nan jinsin duk gaba ɗaya neman tsari a gurin Allah daga sharrinsu. Sai dai kuma balikin nasu, ilahin nasu, wato yara da matasa da tsofaffi. Ma duk ubangijin aka yi ta ca ubangijinsu, ubangijinsu, kuma duk girmama su aka yi, ya dafuta ta shirifin ne. Wanda da aka ce Allah shine ubangijinsa, girmama shi aka yi. Tamami ake neman tsari. Alwaswas alkhannas shine iblis da yake shiga zuciya yana kitsa mata abubuwa, ko na shedan din ko na mutane. Yanzu nan mutum yana zaune sai na jefa masa shakku akan wani abu, faɗo ta kalma ya ɗaji ta jita sai ta tashi. To sun fi haɗari. Shi yasa wato al-ma'uzu bihi guda uku ne: rabbun nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Sai da aka yi kamun kafa da uku so uku. Amma ma'uzu minhu, wanda ake neman tsarin a kansa, shi kuma alwaswasul khannas ƙwaya ɗaya ne. Amma da aka zo wancan sai ce kula a'udhu bi rabbil falaq, ƙwaya ɗaya kawai ake, ubangijin falaq. Amma abin da aka nemi tsari shine ma'uzu bihi, amma abin da aka nemi tsarin daga gare shi huɗu ne: min sharri ma khalaq, wa min sharri gasiqin idza waqaba, wa min sharri nafathati fil uqad, wa min sharri hasidin idza hasada. Abu huɗu aka nemi tsari da shi, amma da an yi kamun kafa da sunan Allah ɗaya. Ishara ce akan cewa abin da zai taɓa zuciyarka ya taɓa maka imani ya fi haɗari akan wa'ancan. Shi sa nan sai da ake kamun kafa uku: wala a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Duk da aka kama wannan matsayi nasa Ubangiji subhanahu ta'ala, amma akan abu ɗaya aka nemi tsari, alwaswasil khannas. Wancan ku aka nemi kama kafa da sunansa guda ɗaya subhanahu ta'ala, amma aka nemi tsari da abu huɗu. Wannan duk za su aka wancan alaƙar ka da Allah zai taɓa, wannan ku lafiyar ka zai taɓa da dukiyarka. Don haka abin da ya shafi Allah shi aka fi mai da hankali a kiyaye kada alaƙar mutum da mahalicci ta samu matsala. In ta samu, ya gama samun matsala. Wannan kuma mutane yanzu amin ba wannan muke damuwa ba, da abin da ya shafi duniya shi muke rawar jiki a kansa, amma alaƙa da Allah sai gaba ruwan mutane da ita, sai gaba ruwan mutane da ita. Sai sa Wato tauhidin nan ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Alaƙar da ta shafi mutum da Allah ita ake tsoro. Amma ta duniya wannan shafar mai ce. Za ga mutane da yawa a yanzu, ko wani ya dinga tata rashin mutunci, ko na cutar da mutane, ko suna ta Allah ya isa, ko shi a kansa ko ruɗaɗɗu da wanda suke Allah ya san da sauran, sai ce ai ba abin da ya same shi. To shine ƙarshen hauka wannan. Su so suke sai sun yana yau yana zubar da yau, ko yana kan bola yana tsince-tsince, ko ya kasa tashi, ko gidansa ya ƙone, ko dukiyarsa ta tafi, ko an zo abokan gaba sun karya shi ya kasa yin wani abu. Wannan ba shi ake magana ba. Alaƙarsa da Allah shin tana nan ko ba ta nan? Sai yanke alaƙarsa da shi, in yi sallah sai ba zai a karɓa ba. Wannan muka ta zuwa wani gidan shinkafa da aka yi, da muka je da ko muka je, da aka je injinan da take fidda shinkafa sai ya zo hanya biyu ce, tatacciyar mai kyan tas ga inda take fita, wadda yake datti ga inda yake fita. To duk aikin da bayi suka yi hanya biyu suke bi, wanda aka yi da shi ga inda zai wuce, ba da shi ba ga inda zai tafi, shi kenan. Ba zai tashi fahimta ba sai ya zo mutuwa. Shine badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibuna. Sai gari ya azumi, ya yi sallah, ya wane ne kaf, sai ya zo mutuwa ga sha ba a karɓa ba. In kiyama ta tashi, qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. To a nan take. To dan duniya baya kallon wannan, amma wanda ya san Allah wanne yake jin tsoro, dan babu hadari da ya wuce wannan. Shi sa yin magana gaban Annabi alsa daga murya yafi komai hadari, domin Allah ce an ta habada amalukum wa antum la tash'uruna. Aikin zai rushe ba ku sani ba, sai mutum ya zo mutuwa gaba shi da komai. Amin. Shi yake. Sannan abin da ya shafi Allah shine abin da ɗan adam ya kaɗaita da shi. In alaƙarka da Allah tana nan, to ka samu tsira. Amma in abin da kuka yi tarayya da dabbobi ne, ba a tinƙaho da shi. Man amila salihan min zakarin aw unsa huwa mu'minun, ya ce falanuhu yanahum hayatan tayyiba wala najziyannahum bi ahsana ma kanu ya'malun. To hayatan tayyiba a wajen jahilai da wawaye ɗauka suke wadata kuɗi da tufafi da gurin zama, da in an zo an kara mutum ya karya abokan gaba. Ba shi Allah yake nufi ba, domin wannan da su da dabbobi an yi tarayya. Lawis ya fi mutum ado, zanzaro gidansa ya fi na mutum wari, sannan tsutsa ta fi shi cin abinci. In man kahu ne aure, wato ba makalukin da zaka tara ƙarfin wazakutarsa ta kai ta beni. Duk abin da Allah ya halitta ba mai ƙarfin wazakuta irin beni. Ita kuma da sau da haka ƙauratayya, mutum ya tarayya da dabbobi da tsuntsaye, cin abinci haka, sa sutura, ƙarfi, galaba akan abokin gaba, zakewa ke karya shi. To an yi tarayya da su. To wannan yuna duna min makanin ba'idin, in kiyama ta tashi mai wannan tana kiran a gefe ta wofi. Ka yi tarayya da dabba da abin da kake ci, ishtiraki me kai, sai ka zama na Allah, sai ka kai matsayin wanda aka buga wa mashi, sabon annabi suka tare su, ka buga masa mashi a kirje, ce fustu wa rabbil ka'aba. Wannan alaƙar ake so. Wanda yake da dabino, annabi alce aljannatu wa rabbil min wara'i uhudin, yana da dabino bai fi ƙwaya uku annabi ce wannan dabino zan tsaya cinyewa da cinye mun lokaci watsar da shi, ce yana lahayatun dawila, ita ce dabba ba ta da irinta. A ita annabi suke wisali, ya ce da sabai kakwai kai kana wa misali azumin sa uzurci, sai ya ce inni lastu ka hay'atu inna ma abitu ilmani rabbi wa in ba ruwa ake ba shi ba sha ba. In yana samun ƙarfin abinci na sha, ai ba wisali ba, ba shi yake nufi ba. Alaƙar sa da Ubangiji da kusaci da wata alfarma ita yake nufi a wannan gurin. Laysa ta ita ce ba kai tarayya da dabba ba. Duk abin da ya shafi Allah shi ake buƙata, amma duk sauran da mutum da dabba da ɗaya suke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.